Wato ka je ka samu wani malami ka ce wai ya duba maka wai akwai alkhairi a abin da za ka yi ko sharri. Kamar yanzu in za ka yi aure, ko in za ka buɗe wani supermarket, ko in za ka shiga wani kasuwanci, sai ka je ka samu wani malami wai ka ba shi kuɗi, wai malam a min istikhara. Shi kuma sai ya je gobe fito ya ce maka ba alkhairi a ciki. Wannan istikhara ce ta shedanci, babu ita a musulunci. Babu wanda ya san alkhairi, babu wanda ya san sharri sai Allah. Haka duk malamin da ya zo ya ce ma abin da za ka yi alkhairi ne ko sharri ne, ƙarya yake, bai sani ba. Babban dalilin ƙarya yake, shi ma sharri yana samun sa. Shi malamin da zai ma istikhara, zaka je ka samu ya auri wata mata, ta zo ta ba shi wahala a gida, ya sake ta. Sannan ya aurar da yarsa, an sallamo masa ita tana gida. Yana da jari, ya je kasuwa jarin ya kare. Kai kuma zaka zo gurinsa ka ce wai ya duba maka da alkhairi ko sharri. Shi in alkhairi ne shi kada sharrin ya same shi, in ya san alkhairi da sharri. Babu wanda ya san alkhairi da sharri sai Allah. Babu wanda zai maka istikhara. Wannan istikhara ce ta shedanci, ta shirka. Amma istikharar da muka sani a musulunci shine wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Jabir dan Abdullah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya mana istikhara a al'amuran mu duka, kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani. Ya ce idan ɗayan ku yayi niyyar wani lamari na rayuwa, ya je ya sallah raka'a biyu, ba ta farilla ba, nafila, sannan ya karanta wannan addu'a. Ya ce: Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ina neman zaɓinka, bi ilmika, da iliminka, wa astaqdiruka, ya Allah ina neman iyawarka, bi qudratika, da iyawarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka da falalarka mai girma, fa innaka taqdiru, kai ka iya, wala aqdiru, ni ban iya ba, wa ta'lamu, ya Allah kai ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibi. Sai ka faɗi lamarinka, sai ka ce: Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya Allah in ka san wannan lamarin da na dosa na auren Larai ko Balaraba ko Sadi, ka faɗi suna, ko kuma wannan lamarin da na dosa na buɗe supermarket ko na siyan mota, in ka san wannan lamarin alkhairi ne, ka faɗi lamarin da ka sa a gaba, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amurana, faqdirhu li, ya Allah ka kaddara mun shi, wa yassirhu li, ya Allah ka sauƙaƙa mun shi, summa barik li fihi, sannan ka sa mun albarka a ciki. Sannan sai ka sake cewa: wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amru sharrun li, ya Ubangiji in ka san wannan lamarin da na dosa sharri ne a addini na da rayuwata, fasrifuhu anni, ka raba ni da shi, wasrifni anhu, ka raba shi da ni, waqdir li alkhaira haythu kana, ka kaddara min alkhairi a duk inda yake, summa ardini bihi, sannan ka da ni da shi. Wannan ita ce istikhara shar'antacciya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya. Kai zaka yi ta da kanka, sai ka jira ka gani duk abin da yake alkhairi sai Allah ya sauƙaƙa maka shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah sai ya kawar da kai daga kansa. Gobe kana zuwa sai a ce ai an riga an ba da ita, da ka san lamarin me ba alkhairi ba ne. In mota ce kana zuwa sai a ce ai jiya aka sai da ita. Kaga shikenan, Ubangiji subhanahu wataala sai kawar da kai daga wannan lamari. Wannan ita ce istikhara shar'antacciya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, ta musulunci, ta tauhidi, ta Allah, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sunna. Amma duk wani malami da zai je duba maka alkhairi ko sharri, wannan malam malin ne, kuma bai san alkhairin ba, bai san sharrin ba. Allah ya tsare mana imanin mu. Ya Ubangiji, da alkhairin da ke cikin wannan kasuwa, ya Ubangiji ka sada mu da ita. Sharrin da ke cikin wannan kasuwa, ya Ubangiji ka raba mu da ita. Ya Ubangiji, kaddara mana alkhairi a duk inda yake. Ya uba akan addu'a, muhimmancinta da ladubbanta da hanyoyinta da abin da ke jawo rashin karɓarta. Wani daga cikin yan uwa ya tambaye ni, ya ce ya yi shekaru yana yin addu'a, amma shekarun nan bai samu amsawar wannan addu'a ba. Sai na ce masa Ubangiji subhanahu wataala ya riga ya yi alƙawari na amsa addu'a. Ya ce: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayinka suka tambaye ka game da ni, ka ce musu lallai ni ina kusa. Ujibu da'watad da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Falyastajibu li, sa amsa min, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, ko za su samu shiriya. Yan uwa masu albarka, addu'a ba ta faɗuwa a banza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu wani musulmi Da zai wata addu'a, wannan addu'ar babu zunubi a ciki, babu yanke zumunci, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Ko Allah ya gaggauta masa wannan addu'ar tasa a duniya, idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sani a cikin iliminsa wannan abin da yake addu'a akai alheri ne, ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanada masa wannan addu'a ya saka mai da ita ranar tashin alƙiyama, ko Ubangiji subhanahu wata'ala ya ture masa kwatankwacin wani abu na bala'i da wannan addu'a da ya roƙa a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, idan ya tabbata a cikin ilimin Ubangiji wannan abin da ya roƙa ba alkhairi ba ne ba. A cikin wannan huɗuba za mu ambato wasu daga cikin abubuwan da suke jawowa amsa da'awa. Suna da yawa, mai yiwuwa ba za mu samu damar kawo su a wannan huɗuba gabaki ɗaya ba. Muna iya ambatan wasu daga ciki, wasu kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya raya mu. ‘Yan uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da suke jawowa amsa addu'a akwai dagewa da haƙuri da jajircewa da barin gaggawa. Da yawa daga cikin mutane in yi addu'a ‘yan kwanaki kaɗan sai ya gaji, sai ya bar addu'a. Wannan kasawa ce, wannan rashin samun dace ne. Domin ɗan uwana mai albarka, da za ka dage akan addu'ar da kake yi ba tare da yanke ƙauna ba, lallai Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa maka wannan buƙatar taka ko da zuwa wani lokaci ne. Hadisi ya tabbata a gurin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa wa bawa matuƙar bai ganganci ba, matuƙar bai gaggawa ba. La yazalu yustajabu lil abdi, ba za a gushe ana amsa wa bawa ba, ma lam yad'u bismin aw qati'ati rahimin, matuƙar ba addu'a ce yayi ta zunubi ba ko yanke zumunci. Ma lam yasta'jil, matuƙar bai gaggawa ba. Ila ya Rasulullah, mal isti'jal? Sahabbai suka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, menene gaggawa? Qala yaqulu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, bawa zai ce, da'autu, na yi addu'a, wa qad da'autu, na yi addu'a, falam ara yustajibu li, ban ga ana amsa man ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallahi na rantse da Allah, la yamillu Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ba zai gaza ba, bai taba gazawa ba, hatta tamallu, sai dai in ku gaji. Wato Ubangiji subhanahu ba zai taba gazawa da amsawa ba, matuƙar kun roƙa zai amsa, sai dai in ku ne kuka gaji kuka kasa. Ma matuƙar kun dage kuna yi, ayi addu'a yau, ayi addu'a gobe, ayi jibi, to Allah zai amsa. Malamai suka ce matuƙar bawa bai gushe yana addu'a ba kuma yana kwaɗayin samun amsawa, to lallai Ubangiji subhanahu wata'ala zai amsa masa. Haka wanda ya dage yake ta ƙwanƙwasa ƙofa, to ana sa rai me lallai za a buɗe masa. Abu na biyu daga cikin sabubba da suke jawo amsa addu'a, wato narkewa da marairecewa da zubewa a gaban Ubangiji subhanahu wata'ala, nuna rauni da buƙatuwa zuwa ga Allah. Bawa ya nuna shi ba komai ba ne. Ubangiji yana cewa, ud'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, tadarru'an wa khufiya, kuna masu ƙasƙantar da kai, ƙasƙantar da kai da tsoro, innahu la yuhibbul mu'tadin. Ubangiji subhanahu wata'ala baya son masu ƙetare iyaka. Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, lokacin da yake neman ɗa, sai ya marairaice a gaban Ubangiji, ya ce, rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Ubangiji ƙashi yayi rauni, jiki yayi rauni, ƙashi yayi rauni, jiki babu ƙarfi, washta'ala ra'su shayba, gashi kai har yayi furfura, walam aku bi du'aika rabbika shaqiya, kuma har yanzu Ubangiji ban daina addu'a ba, babu ƙarfi, na tsufa. Tun yana matashi yake neman ɗa bai samu ba, kuma bai daina ba. Ya marairaice, ya zube a gaban Ubangiji, ya ce, ya Ubangiji, kai yayi furfura, ƙashi jiki karkarwa yake, jiki yayi rauni, kuma walam aku bi du'aika rabbi shaqiya, ya Ubangiji har yanzu ban daina addu'a ba. Allah sai ya amsa masa. Haka dan uwa, in zaka yi addu'a, ka narke, ka zube a gaban Ubangiji, ka kaskantar da kanka, ka jefar da iyawarka da dabararka, ka nemi taimako daga Ubangiji shi kaɗai. Ka nema a gurin Allah, ka nema a gurin mahalicci, ka bar halitta. Ka dinga cewa, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, Ya Ubangiji, ga abin da ka saukar min da alkhairi, ni mabukaci ne. Ya Ubangiji, Allahumma bika ajulu, ya Ubangiji, da kai nake kai kawo, wa bika asulu, da kai nake zuwa, da kai nake dawowa, wala haula wala quwwata illa bika, banda dabara, banda komai sai a gare ka Ubangiji. Abu na uku cikin sabubba na amsa addu'a, akwai ikhlasi, yi dan Allah. Allah kawai ake nema a gurinsa, ba za a haɗa shi da kowa ba, shi kaɗai, shi kaɗai ake nema a gunsa, ba wanda yake yi sai shi. Ubangiji ce fad'ullaha mukhlisina lahu ddin, ku roƙi Allah kuna masu ikhlasin addu'a addini a gare shi. Kar ka nema a gurin kowa, bar kowa ka kama Allah, shi yake bayarwa. Bal har kafirai ma, ko kafiri idan ya ikhlasin addu'a ya nema a gurin Allah kaɗai, Allah yana bashi. Duk da ya san cewa bayan ya ɗauke mai damuwar da yake ciki zai iya koma zuwa ga kafirci. Allah ya ba mu labarin mushrikai, ya ce fa idza rakibu fil fulki, idan suka hau kan jirgin ruwa, da'u Allah mukhlisina lahu din, sai su dinka roƙon Allah suna kaɗaita shi kaɗai da addu'a. Amma falamma najjahum, bayan ya tseratar da su, ila albarri, an dawo tudu, idahum yushrikun, sai ga sun koma suna yin shirka. Hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas ya ba mu labari, ya ce ranar fatuhu Makka, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba wa mutane aminci sai mutum huɗu. Yace duk inda aka gansu a kashe su, ko da suna makale da rigar Ka'aba ne, kada a ƙyale su. Ciki akwai Ikrima ibn Abi Jahal, akwai Abdullahi ibn Khutal, akwai Maqis ibn Subaba, akwai Abdullahi ibn Sa'ad ibn Sarh. Mutum huɗu kenan daga cikin maza, akwai mutum biyu mata. Shi Abdullahi dan Khutal sai aka same shi yana makale da rigar Ka'aba, aka kashe shi. Shi kuma Maqis dan Subaba, mutane suka kama shi a kasuwa aka kashe shi. Shi Ikrima sai ya gudu ya wajen Yaman, sai je ya hau jirgin ruwa da niyyar ya tsallake gaba ɗaya ma ya bar ƙarar Larabawa. Yana hawa jirgin ruwa sai Allah ya kawo musu iska, akan jirgin ruwa ya fara tangal-tangal. Mai jirgin ruwa ya ce to nan fa ba abin da zai tseratar da kowa a nan sai Allah shi kaɗai. Duk wannan allolin, ya ce akhlisu, ku yi ikhlasin addu'a ga Allah shi kaɗai, fa inna alihatakum la tughni ankum shay'a. Yace gumakan nan naku ba za su amfana muku komai ba a nan. Shi direba kenan. Sai Ikrima ya ce to wallahi la in lam yunajjini min al-bahri illa al-ikhlas. Yace a idan ba abin da zai tsayar da ni a kogi sai kadai ta Allah da tauhidi, to ai a tudu ma ba wanda zai tsayar da ni sai me? Sai kadai ta Allah da tauhidi. Sai ya ce ya Allah, nema alƙawari, Allahumma inna laka alayya ahadan, ya Allah, nema alƙawari, in anta afaitani mimma ana fihi, in ka bani, in ka tsayar da ni a wannan masifar, an ati Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, zan koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta ada'a yadayya fi yadayhi, in je in dora hannuwana a hannuwansa, fala ajidannahu afuwan kariman, na san zan same shi mai afuwa mai karamci. Faja fa aslam, sai dawo musulunta. Inda abin da yake gudu a nan shine bautawa Allah shi kadai, ya daina bautawa gumaka. To ya je ya tara a can a ruwa, ko ya mutu ko ya ikhlasi ko ya tauhidi. Naga sai ya ce to ai ni na riga na bar abin ma a baya. Naka ikhlasi, miƙa al'amura ga Allah shi kadai, babban lamari ne gurin amsa addu'a. Abu na huɗu, khushu'i, halartowa zuciya lokacin da ake addu'a, ka tara hankalinka guri ɗaya da tunanin cewa lallai Allah zai amsa, domin Ubangiji subhanahu wataala baya karɓa addu'a daga gafalalliyar zuciya. Mutum ya halarto abin da yake yi. Addu'a kar ta zama kamar wasa irin yadda ake a gurin ɗaurin aure, ai ta cara, kowanne malami sai addu'a, ba wai dan abu dan ai addu'ar ba, a'a, don kowa ya nuna malintarsa, ya nuna cewa yana nan. A ce salati 10 ga manzo sallam kafin kai guda ɗaya, an kuma ce kai lilafi kafa 13 kafin kai guda ɗaya, an ce kai tabbat. Wannan ai wasa ne da addu'a. A tsaya a yi addu'a, a kalli Ubangiji, a san shi ake roƙo. Ba wasa ba ne irin wanda maroƙa suke a gurin bukukuwa. Ba haka addu'a take ba. Addu'a ƙasƙantar da kai ake a nema a gurin Allah. Dalili na biyar shine aikata kyakkyawan aiki. Kafin addu'a mutum ya aikata wani abu kyakkyawa.
Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, lokacin cewa Zakariya iznada rabbahu, Annabi Zakariya lokacin da ya roƙi ubangijinsa ya ce, rabbi la tadharni fardan, ya Ubangiji kar ka bani ni kadai, wa anta khairul warisi. Sai Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi Yahya, wa asna lahu zawjahu, muka gyara masa matarsa, innahum kanu yusari'una fil khairat. Me yasa aka amsa? Sun kasance suna gaggawa gurin alkhairi. Wa yad'una na ragban wa rahaban, suna roƙon mu da tsoro da kwaɗayi, wa kanu lana khashi'in, sun kasance masu khushu'i. Na aka gabatar da wani kyakkyawan aiki kafin addu'a yana daga cikin sabubba da suke jawo amsa addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai aikata wani laifi ya je ya alwala ya sallah raka'a biyu ya roƙi Allah, sai Allah ya fi masa. Ma min abdin mu'minin, babu wani bawa mu'mini yaznibu zamban da zai aikata wani saƙo, fa yatawadda'u, ya alwala, fa yuhsinu alwudu'a, ya kyautata alwala, summa yusalli raka'ataini, ya raka'a biyu, fa yastaghfirullah, ya nemi gafara Allah, illa ghafara Allahu lahu, sai Allah ya gafarta masa. Wato duk laifin da kai alwala, ka zauna ka nutsu raka'a biyu, ka roki Allah gafara, Allah zai yafe ma. Sai manzon Allah ya karanta walladhina idza fa'alu fahishatan, mu'minai su ne wanda idan sun aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko sun zalunci kansu, zakarullaha, sai su tuna Allah, fastaghfiru li zunubihim, sai su nemi gafarar zanubansu, sai Allah ya fi musu. Na haka duk lokacin da zaka yi addu'a, ka yi wani kyakkyawan aiki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya koya mana istikhara. A cikin addu'ar istikhara sai aka ce sai mutum ya yi sallah raka'a biyu. Addu'ar istikhara shine kana neman wani lamari a gurin Ubangiji subhanahu wataala, sai ka nemi zaɓin Allah. Istikhara iri biyu ce. Akwai istikhara ta shaidanu wadda ba ta da mahalli a musulunci. Wato ka je ka samu wani malami ka ce wai ya duba maka wai akwai alkhairi a abin da za ka yi ko sharri. Kamar yanzu in za ka yi aure, ko in za ka buɗe wani supermarket, ko in za ka shiga wani kasuwanci, sai ka je ka samu wani malami wai ka ba shi kuɗi, wai malam a min istikhara. Shi kuma sai ya je gobe fito ya ce maka ba alkhairi a ciki. Wannan istikhara ce ta shedanci, babu ita a musulunci. Babu wanda ya san alkhairi, babu wanda ya san sharri sai Allah. Haka duk malamin da ya zo ya ce ma abin da za ka yi alkhairi ne ko sharri ne, ƙarya yake, bai sani ba. Babban dalilin ƙarya yake, shi ma sharri yana samun sa. Shi malamin da zai ma istikhara, zaka je ka samu ya auri wata mata, ta zo ta ba shi wahala a gida, ya sake ta. Sannan ya aurar da yarsa, an sallamo masa ita tana gida. Yana da jari, ya je kasuwa jarin ya kare. Kai kuma zaka zo gurinsa ka ce wai ya duba maka da alkhairi ko sharri. Shi in alkhairi ne shi kada sharrin ya same shi, in ya san alkhairi da sharri. Babu wanda ya san alkhairi da sharri sai Allah. Babu wanda zai maka istikhara. Wannan istikhara ce ta shedanci, ta shirka. Amma istikharar da muka sani a musulunci shine wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana. Jabir dan Abdullah ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya mana istikhara a al'amuran mu duka, kamar yadda yake koya mana sura a cikin Alƙur'ani. Ya ce idan ɗayan ku yayi niyyar wani lamari na rayuwa, ya je ya sallah raka'a biyu, ba ta farilla ba, nafila, sannan ya karanta wannan addu'a. Ya ce Allahumma inni astakhiruka, ya Allah ina neman zaɓinka, bi ilmika, da iliminka, wa astaqdiruka, ya Allah ina neman iyawarka, bi qudratika, da iyawarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka da falalarka mai girma, fa innaka taqdiru, kai ka iya, wala aqdiru, ni ban iya ba, wa ta'lamu, ya Allah kai ka sani, wala a'lamu, ni ban sani ba, wa anta allamul ghuyub, Allah kai ne masanin gaibi. Sai ka faɗi lamarinka, sai ka ce Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, ya Allah in ka san wannan lamarin da na dosa na auren Larai ko Balaraba ko Sadi, ka faɗi suna, ko kuma wannan lamarin da na dosa na buɗe supermarket ko na siyan mota, in ka san wannan lamarin alkhairi ne, ka faɗi lamarin da ka sa a gaba, fi dini, a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibata amri, da ƙarshen al'amurana, faqdirhu li, ya Allah ka kaddara mun shi, wa yassirhu li, ya Allah ka sauƙaƙa mun shi.
Thumma barik li fihi, sannan ka sa mun albarka a ciki. Sannan sai ka sake cewa wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amru sharrun li, ya Ubangiji, in ka san wannan lamarin da na dosa sharri ne a addini na da rayuwata, fasrifuhu anni, ka raba ni da shi, wasrifni anhu, ka raba shi da ni, waqdir li alkhaira haisu kana, ka kaddara min alkhairi a duk inda yake, summa ardini bihi, sannan ka yi da ni da shi. Wannan ita ce istikhara shar'antacciya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya. Kai zaka yi ta da kanka, sai ka jira ka gani duk abin da yake alkhairi sai Allah ya sauƙaƙa maka shi. Idan ba alkhairi ba ne, Allah sai ya kawar da kai daga kansa. Gobe kana zuwa sai a ce ai an riga an ba da ita, ka kasa lamarin me ba alkhairi ba ne. In mota ce kana zuwa sai a ce ai jiya aka sai da ita, kaga shikenan Ubangiji subhanahu wataala sai kawar da kai daga wannan lamari. Wannan ita ce istikhara shar'antacciya wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, ta musulunci, ta tauhidi, ta Allah, ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta sunna. Amma duk wani malami da zai je duba maka alkhairi ko sharri, wannan malam malin ne, kuma bai san alkhairin ba, bai san sharrin ba. Allah ya tsare mana imanin mu. Ya Ubangiji, da alkhairin da ke cikin wannan kasuwa, ya Ubangiji, ka sada mu da ita. Sharrin da ke cikin wannan kasuwa, ya Ubangiji, ka raba mu da ita. Ya Ubangiji, kaddara mana alkhairi a duk inda yake. Ya Ubangiji, ka iya ba mu iya ba. Ya Ubangiji, ka sani ba mu sani ba. Ya Ubangiji, kai ne mai ilimi, ba mu sani ba. Ya Ubangiji, kaddara mana alkhairi a duk inda kake. Duk abin da muke tsoro, ya Allah, kai mana maganin sa. Da abin da muke so muke nema na alkhairi, ya Ubangiji, kusanto mana da shi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم